Akan hatsarinta da abubuwan da aka faɗa za su samu mai yi, waɗanda suka tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Da kuma inda Allah ta'ala ya ce wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama. Na karanta hadisin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kuma hadisin da aka ce akwai wata tukunya a cikin jahannama, ana buɗe ta za ga mutane suna fitowa tsirara maza da mata, ana babbaka su. Sai a ce waɗannan zunatu ne ake wanke mugunyar abin da suka aikata na zina. A hadisin Samura wanda ya Bukhari ya rawaito. To din ka duba wannan sai ka ga to ya zaka rabu da zina. Ana rabuwa da zina ta hanyoyi guda huɗu. Hanya ta farko shi da wanda muka faɗa, halarto da ayoyi da hadisan da suka yi magana a kai. Na biyu, ka dinga aunawa da kanka, kamar yadda zo hadisin Imam Ahmad cewa wani mutum ya zo ya ce ya Rasulallah zalli fi zina, ya Rasulallah ba ni lasisi na je na zina. Sai sahabbai suka yi cakan, sai ce a ku tsaya. Sai ce zinan nan da kake so a baka lasisi ka yi, kana so a yi da babarka? Ya ce a'a. Ya ce to an baka lasisin kuma wataƙila ka je ka yi da baba wani, shi ma ko ba so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka? Ya ce a'a. Ya ce to kuma an baka wataƙila ka je ka yi da ƴan wani. Kana so a yi da ƙanwarka da yakka da ƙanwar babanka da yar babanka? Duk aka lissafa masa mata masu daraja a gurinsa. Ya ce baya so a yi zina da su. Annabi ya ce to an baka izini kuma wataƙila ka je ka yi da na wasu. Kun ga wannan a hankalce za ka auna yadda kake yunkurin ɓata wasu ‘ya'yan wasu, ka ƙaddara cewa kai za ka so a wa ‘ya'yanka haka. Lokacin da ka kira yarinya sa'ar ‘yarka ko sa'ar ƙanwarka ko ma sa'ar babarka ce ko sa'ar yarka ce, za ka so a ce kai akewa haka. Saboda kan mutum ya auna a hankalce ma zai ga cewa a al'adance ma bai kamata ba. Sannan na uku, ga bala'i'ika da cututtuka da suke biyo bayan zina. Mutum ya ɗau ciwo, ga ciwon sanyi, ga ciwon abin nan hanta, ga ciwon ƙanjamau, ga wane ne, da ana iya ɗauka. Ga zubar da mutunci da daraja. Sannan na huɗu kuma, to sai ka yi tunani kuma in za ka bar zina sai ka bar abokai da dukkan majalisar da ake yi, ka canza majalisa. Don wani zai ce ya tuba daga abu amma bai rabu da masu yi ba. To kula aka zo ana hira, ana cewa ka ai je an yi kaza, ai je na samu wata, kai ai je baka gani ba, kai an ba, kai ai baka more ba. Sai ka ji mutum ya ce to ko in koma ne. Amma in ka tashi gaba ɗaya daga unguwar ko daga majalisar, ko ka canza abokan, ka shiga majalisar da ba a wannan abun, ba a ma hira abun, kawai magana kasuwanci yake da sana'a da wani abu mai amfani, sai ka ji kai ma ka kwaranye ka zama irin waɗannan. Sai ka ga tunanin abu ya fita daga ranka. Sannan ka biyar da aure, ka ƙoƙari kai aure. Ita matsalar zina aure baya hana ta in aka saba da ita. Da akwai mata da ta kawo min ƙarar mijinta Abuja, matansa huɗu, kuma hudun nan kowanne sai da ya je ya zaɓa ya darje, kuma duk 'yan mata ya aure su, kuma sai ya ji shahararriyar mace kyakkyawar gaske zai je ya kashe ko nawa ne ya auro ta. Amma duk da haka suka kama shi da 'yan wanke-wanke. 'Yar wanke-wanke ya bi ta, kuma shi ya bi ta har can boys quarter inda take, matan suka kama shi a can. Suna kuka suna gaya mun, na ce kun gane, kar ku yi mamaki, sabawa ya da ita kafin ya aure ku. To wanda ya saba da zina, aure ba zai hana shi ba, in ba Allah ne ya shirye shi ba. So da shi mai zina kullum ya gama ce kaddarawa yake ina ma wannan ce. So da za ka jera masa matan duniya gaba ɗaya, a cikinsu akwai kuturwa, sai ya yi tunanin waccan kuturwar ma ta fi sauran. Tunda musifa ce, bala'i ne. To sai ka cire abin a ranka. Na farko dai ka san su mata hau ba karewa za su yi ba. Wata ma sai ranar da za ka mutu za ta isa. Sai ranar da ka tsufa kuma za a haifi wata. Kana karewa wata tana tasowa. To in ka sa idonka akan 'yan mata, to ba za ka daina ganin su kala-kala ba. Sai ranar da za ka mutu ma sannan wata za ta caɓa ado kuma a lokacin ita kuma ta isa aure ta, kai kuma ka tafi lahira. So kawai ka ɗauke idonka, kamar yadda wani malami ke gaya mana, ya ce shi kwaɗayi da sha'awa kamar jifa ne, in ya taho sunkuya.